Ɗaya daga cikin maudu'in da mu tattauna jiya, na ɗan yi magana a kansa a taƙaice, wadda babu laifi in ɗan maimaita shi yanzu saboda muhimmancinsa da kuma hatsarinsa. Shine labarin da wani malami ya bayar daga Kano kan abin da ya faru a nan Bauchi, cewan 'yan lesbiya da 'yan gay, wato masu luwaɗi da maɗigo na jihohin Arewa, sun taru a nan Bauchi a wani hotel da suka kama, wadda kusan kuɗin ya ce wajen naira miliyan 100 ne suka kama na tsawon kwana 10 don su yi auren jinsi da kuma wato 'yan wadda suke ɗauke da cutan AIDS, har ana koyar da su yadda su yi ta zina, an zo musu da condom da dai wasu maganganu dai da ya faɗa. Ya kuma ce labari aka bashi daga nan Bauchi, har ma yake cewa wadda ya bashi labarin yana cewa a tambaye shi, shi zai tabbatar da wannan abu. To ni ba da wannan labari sai jiya aka tura ma, ashe labarin maganar ta kai tun shekaran jiya ne ya yi ta shi malamin. To amma ni jiya ne wani bawan Allah ya turo mai yake tambaya na, na san da wannan maganar, ce masa ni ban san ta ba. Ya ce to ga abin da wannan malami daga Kano ya faɗa, me za ka ce a kayi? Na ce to ni me zan ce a kayi, tunda ni gaskiya ba da wani labari a kayi, ba da wani masani a kayi. Yadda ka gaya mini sai dai na yi bincike a kayan ji shin wannan ya tabbata. To in ya tabbata, gaskiya abun baƙin ciki ne, musamman ma gare ni. Gashi dai Allah aka saɓawa, amma na ji zafin abun in ya tabbata, in ya tabbata. Saboda nan Bauchi, kamar yadda jiya nake baya lokacin karatu, na ce Bauchi gari ne na addini, gari ne na sunna na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Idan aka ce an zo an yi wannan abu a Bauchi, an mana cin fiska. Kuma sai mu ce an yi mana abun da ko lokacin Jonathan, lokacin da ba yi Muslim Muslim ba, ba yi mana irin wannan tsiyar ba da sakarci. Amma a wannan gwamnati da waɗansu malamai suka tallata da cewa ma Muslim Muslim ne, to kaga sai muna sa ran duk abin da za a yi zai dace da shari'a, zai dace da musulunci. To kuma sai gashi akasin haka. Dama an sha zargin cewa wannan gwamnati ta ɗauko dakon ko kwangilan yaɗa wannan mummunar ɗabi'a ta lesbiya da gay, wato auren jinsi da luwaɗi. Suka dinga musantawa cewa ba haka ba ne, su ba sa hannu akan wannan ba. Alhali wannan doka idan mutum ya sa hannu ta ƙunshi waɗannan abubuwan gabaki ɗaya. Ba hali ya zo ya exception ya ce banda kaza banda kaza, in dai ya sa hannu to duk ya ƙunshe ta. Kuma dama ƙasashen Turawa mutane ne shaiɗanu, ɓatattu, halakakku, suke so su ɓatar da kowa, su halakar da kowa. Waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa'a. Kamar yadda suka kafurta, suna son kowa ya kafurta a zama daidai, a daina ƙyaman juna. Kar ka ƙyamaci kafircinsu, tunda kai ma ka zama kafiri, ka ba za ka ƙyamaci kafircinsu ba. Amma idan kana nan a mumini musulmi, su suna kafirai, dole akwai alwala wal bara, akwai ƙyaman juna. To su kuma ba sa son a ƙyamace su, sai za suke fitowa da hanyoyi da dama, irin su interfaith, irin su maja, irin su ƙungiyoyi, irin su kare haƙƙin yara, kare haƙƙin ɗan adam, kare haƙƙin mata. Duk in ka duba ana irin su maganan ƙwallo, maganan Olympic, duk wannan karo ana so a haɗa kan duniya ne a ƙarƙashin kafurci, dokoki na kafurci. Abu ɗaya kawai suke so su cimma shi ne kowa ya zama kafiri, kamar yadda suka kafirai, don a zama daidai. Gaskiyar magana, wannan abu idan ya tabbata, wallahi mun yi baƙin ciki kuma an mana cin fiska mu nan Bauchi.
Kamar da na faɗa, Bauchi gari ne na musulunci, gari ne na sunna. Hatta irin bidiyoyi da suka yi tasiri a wasu jihohi, wallahi nan Bauchi ba su da tasiri. Bauchi garin sunna ne. Muna alfahari da wannan. Ga kuma zaman lafiya da Allah ya kawo mana shi. In kuka dubi Boko Haram, a nan aka tada ita, amma Allah ya kashe ta, bata yi tasiri a nan ba, kamar yadda ta yi wa sauran wasu jihohi. In ka dubi hatta ni'iman da Allah ya bamu na ruwan sama, Allah sai mu yi godiya ma Allah. Yadda wasu jihohin suna nan suna ta neman ruwan, mu kuma gashi kamar ya mana yawa ma. Kaga duk wannan ni'ima ce mu ya kamata mu gode, amma kuma je mu saka ma Allah da wannan ta'asa a daidai wannan lokaci na damuna, a ce a jihar mu ne aka kama wani hotel aka yi wannan, in ya tabbata, dan ban tabbatar ba, in ya tabbata na ce. To sai dai kamar yadda na faɗa jiya cewa na ga wani sanarwa da ya fito daga hukumar shari'a, wadda kuma abin da ya fito guda biyu ne mabambantan juna, suna cin karo da juna. Wadda hajiya nake tambaya, nake cewa kaina ya ɗaure, ban sani ba ya kai hakan nan. Akwai wani lauya wadda kwamishina ne a ɓangaren Hisba a shari'a commission ɗin, ya fito ya ce yana kira ga wannan malami daga Kano cewa ya janye maganarsa ko kuma su yi ƙararsa, ya yi maza ya janye. To bayan wannan labari ya fita, sai ga wani jami'i da hukumar shari'a ɗin, wadda yana jin wancan kwamishinan ma kamar yana ƙarƙashinsa ne, sai yana cewa suna nan suna bincike kan wannan abu, gwamnati bata ji daɗi ba, gwamnati ranta ya ɓaci, ta sa a yi bincike, har ma sun je wannan hotel sun gana da jami'an wannan hotel, suna kan bincike, kuma suna kira ga duk wanda yake da masaniya akan abin da ya faru, suna buƙatan ya je ya ba su labari, ya taimaka musu don a gano yadda wannan abu ya faru, wanda yake da laifi a hukunta shi. To nan inda magana su yake ci karo da juna, shi wancan lauya wanda ke ɓangaren Hisba, ban sani ba shi har ya gama nasa bincike ne ya gano cin wani abu ƙarya ne, har yake kira ga wancan malami na Kano cewa ya janye maganar. Ga kuma wanda shugabansu wanda ke a ƙarƙashin sa yake yana cewa suna bincike. To shi yasa na ga abubuwa akwai cin karo da juna, akwai tuƙa da warwara. Don baka ce mutum ya warware maganarsa sai in ka tabbatar da abin da ya faɗa ƙarya ne, wato ka kammala bincikenka, ka kammala bahasinka. To nasa ya aka yi haka? Maganar wa za a ɗauka a cikinsu? To kada dai abin ya kasance shi wancan yayi ne saboda wata aƙida irin tasa, tunda mun san ɗan ɗariƙa ne, gidan ɗariƙa ya fito. To mu abin da muke magana, duk abin da ya yi adalci. Idan wannan malami labarin da ya faɗa ƙarya ne, gaskiya ne, wajibi ne ya fito ya janye. In bai janye ba aka hukunta shi, wannan daidai ne. In kuma abin da ya faɗa gaskiya ne, lalle ya kamata gwamnati ta ɗauki nauyin hukunta wannan hotel ɗin da kuma waɗanda aka same su suka zo suka yi wannan abun a jihar mu ta Bauchi. Don an ce miliyan 100 aka biya hotel ɗin. Hotel ɗin sunansa Chartwell, wanda yana GRA. Alhamdulillah, akwai wani jami'i na tsaro na farin kaya ya bugo min waya, shi ma yake tambaya na. Na san da wannan abu, na ce masa ni ban sani ba. Ya ce to amma su ma sun ɗauki mataki, sun je har hotel ɗin, sun gana da jami'an hotel ɗin, amma cewa yake mu jami'an hotel cewa suke su ba a sanar da su cewa za a yi wannan abu ba. Amma sun yarda akwai waɗanda suka zo suka kama hotel ɗin, amma ba ce musu ga abin da ba wannan abun, ba ce musu wannan abun za a yi ba. Na ce ai wannan ba zai fitar da su ba. Eh, mu ɗauka kamar yadda kuke faɗa, masu yin wannan abun ba sanar da ku ba. To amma lokacin da kuka ga suna yin haka, me kuka yi na sanar da hukuma ko na dakatar da su? Nan ne inda gizon yake saƙa. Eh, mu ɗauka ba sanar da ku ba. Sun ce muku kawai sun kama hotel ne, suka ba ku miliyan 100, za su gabatar da wasu activities ɗinsu, amma kuma sai gashi abin ya zo ya tabbata auren jinsi ne, raya lesbiya ne, raya luwaɗi da maɗigo ne. A matsayinku na wadda kuke jiha da take tutiyan shari'ar musulunci, sai ku sanar da hukuma.
Ku sanar da gwamnati, kuma mayar musu da kuɗinsu. Ce mu hotel ɗinmu ba a irin wannan tsiya, ba a wannan sakarci a hotel. Amma ba ku yi haka ba, sai da abu ya bayyana kuma ku riƙa cewa wai ba a sanar da ku wannan abun za a yi ba. A'a, wannan ba zai fitar da ku ba. Allah ya sauwaƙa. A taƙaice dai, wani abu mu ya baƙanta mana rai, kuma muna neman haƙƙinmu. Muna neman haƙƙinmu a matsayinmu na musulmi, jiharmu ta musulunci, jiharmu ta sunna, a zo a yi wannan sakarci da iya shege da tsiya da alfasha da fito na fito da Allah a fili, fito na fito da shari'a a fili, a bar abin ya tafi haka, to an ci mutuncin musulunci kuma an ci mutuncin musulmai. Saboda haka muna fata wannan bincike da ake yi za a yi shi har ya kai ƙarshe, a gano yadda abun yake, a gano haƙiƙaninsa, a ɗauki mataki saboda gaba, saboda gaba. Idan to an daƙile wannan abun zuwa gaba, ba a sake a wata jiha ta arewa ma balle jiha ta Bauchi. Yawwa, wannan shine a taƙaice kenan, bana son in faɗaɗa. Sai abu na biyu, shi kuma na ce muku abubuwan suna da yawa yau. Abu na biyu gyara ne da wani bawan Allah ya yi magana mai suna Ahmadu, wadda ina jin ko ɗan Ghana ne ko ɗan wani ƙasa ne cikin ƙasashenmu na Afirka, baƙin fata, wadda ya yi wani jawabi da na gani, ba wani ya turo mun ba, Allah da ikonsa ni ne kawai na ci karo da shi. Ban san wannan jawabin da ya yi ba, kuma ya daɗe da yinsa ko kwanan nan ya yi shi, amma dai jawabi ɗin akwai maganganu wadda ya su daidai suke, wadda kuma ni ma haka nake. Amma akwai wata magana guda da ya maimaita wadda kuskure ne babba, shi ya jawo hankali na ma na yi magana a kai. Amma maganganun da ya yi maganganu ne waɗanda suke suna da kyau, kuma abin da ya faɗa ɗin haka ne. Amma ya yi wani babban kuskure, wannan kuskure ɗin kuma yana da alaƙa da abin da ya shafi aƙida da alwala wal bara, dole a yi masa gyara. Kuma wallahi, wallahi ni na dubi namban wayansa ban samu ba a shafin da aka tura ɗin, da balle in kira shi in magantu da shi. A Birtaniya yake, a Ingila yake, amma ɗan Afirka ne. Amma ga dukkan alamu Hausansa yana nuna kamar mutumin Ghana ne. Abin da yake cewa, akwai wani ɗan Afirka baƙar fata wadda a UK aka haife shi, wato a nan Birtaniya, a Ingila aka haife shi. To ya kashe Turawa guda uku, Turawan Ingila. To da ya kashe waɗannan Turawa guda uku, sai wani ya ba da labari cewa ai musulmi ne ɗan ta'adda ya kashe Turawa. Wato ya yi me da mu ce, misinforming ɗin mutane, ya karkatar da labari ɗin, ya yi twisting ɗinsa, ya karkatar da shi, ya ɗora wa musulmai. To sai mutanen Ingila, Kiristoci kuma sai suka fito da yawa, suka tunkari masallatayya, za su rusa, za su rusa, cewa za su rusa ta'addanci. To sai musulmi suka sanar da hukumomi 'yan sanda na Ingila cewa fa ga wannan labari na kashe waɗannan Turawa guda uku, wani ya bayar ya ce musulmi ne, kuma ga sun fito za su rusa mana masallatayya. To sai aka samu wani daga cikin shugabannin musulmai na nan Ingila ɗin, sai ya kira ga dukkan musulmin Ingila cewa su fito su kare masallatayyansu, kar su bari a rusa. To Allah da iko, musulmai kuma suka fito na dukkan ƙasashe, na dukkan ƙasashe da suke zaune a Ingila, musulmi suka kare masallatayyansu, ba su bari aka rusa ba. To shine wannan bawa Allah shi Ahmadu ɗan Ghana da ya zo sai ke sharhi, yake comment, yake cewa to kun ga yanzu yadda aka fito ga baki ɗayan nan, ba a fito da sunan wata ƙungiya ba, ko Izala, ko ɗariƙa, ko Shi'a, ko kaza, ko kaza, an fito ne da sunan musulunci. Don haka musulunci babu ƙungiya a ciki. Kun ga wani abin da ya faɗa gaskiya ne.
Gaskiya ne ya faɗa. Ya ce musulunci babu ƙungiya. Musulunci, sunan musulunci musulunci, sunan musulmai musulmai. Ya ce an fito an ba da haɗin kai, an kare masallatayya daga hari na waɗanda ba musulmi ba, kuma abin ya yi tasiri. Ya dinga bayani, ya dinga bayani, ya dinga bayani, ya ce yau inda wata ƙungiya ne za ta fito ba za ta iya wannan aikin ba, amma da ke musulunci ne, musulunci kuma na kowane musulmi ne, ba wata ƙungiya ne da wani ya kafa ba. Kaga an yi wannan aiki, an samu biyan buƙata, kai ya haɗu. Ya nuna cewa wannan kuma shine zai kawo ƙarfin musulunci idan akwai haɗin kai, in an yadda ƙungiya da ƙungiyanci. Kaga wannan duk abin da ya faɗa daidai ne. To inda ya kwafta ɗin, inda ya kuskure ɗin, shine nake son yi gyara a kai. Da ya tashi sai ya ce to shi ba ruwansa da wata aƙida, shi yanzu ba ruwansa da wata aƙida, shi dai musulmi ne. To kuskuren kenan. Ta yana ya zama kuskure? Ai musulunci aƙida ce. Musulunci ya kafu ne mene kan me? Aƙida. In babu aƙida ba musulunci. Musulunci aƙida ce. Da cewa yi ni aƙida ta irin ta manzon Allah ce, aƙida na irin na sahabbai ne, ba ruwana da wata aƙida ta wata ƙungiya. Kaga yi magana ta ilimi, magana da Qur'ani ya tabbatar, hadisi ya tabbatar. Domin ana son kowane musulmi aƙidarsa ta zama irin ta sahabbai, irin ta manzon Allah, irin ta annaba, ba ta irin wata ƙungiya da aka kafa ta ba, aka ƙirƙiro ta aƙida ko ta bid'a ba. To amma ka ce baka da wata aƙida, ba ruwanka da wata aƙida, a'a, a'a. Kuma ka ce kai dukkan musulmi ɗaya suke a wurinka, a'a, wannan ma akwai gyara. Yanzu musulmin da yake sallah ya ce yana da abin da ya fi Alƙur'ani, ba za ka ji zafi a zuciyarka ba? Mutumin da yake sallah yake salati ma annabi, ya ce yana da wani salatin da ya fi na annabi, a matsayinka na musulmi ba za ka ji zafi ba? A matsayinka na musulmi da kake sallah ka yadda Allah ɗaya ne, sai wani ya ce in ya ma Allah ne. A matsayinka na musulmi sai ka ji wani ya ce a imma daidai suke da annabawa, sun mafi annabawa, kamar da Imamu Khomeini ya faɗa cikin littafinsa Al-Hukumatul Islamiyya. Ya nuna imma sun fi annabawa a wurinsu Shi'a. Duk wannan ka yadda da shi dan mutum ya ce shi musulmi ne, la ilaha illallah. A musulunci babu babin ridda ne? Akwai babi na ridda. Musulmi ya zama kafiri, yana la ilaha illallah amma kafiri ne, yana sallah amma kafiri ne. Akwai babin ridda. Akwai abubuwa da aka kawo na ridda sama da 100 suna nan. A littafi na ma da ne al-Miftahu Dalibi na kawo kusan sama da 70 a nan. Wanda ya walakanta Qur'ani kafiri ne, wanda ya tofa Qur'ani yawo kafiri ne, wanda ya taka Qur'ani kafiri ne, wanda ya karyata Qur'ani kafiri ne, wanda ya ci mutuncin manzo Allah kafiri ne, wanda ya walakanta musulunci kafiri ne. Ga sunan na dinga kawa ɗaya bayan ɗaya. Izgili ba musulunci kafirci ne. Saboda haka nan dan uwa Amadu, abubuwan da ka faɗa suna da kyau, amma nan kayi kuskure. Ka zama mai aƙida, aƙida ta irin tawa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kar ka yadda ka ce babu aƙida. An ka ce babu aƙida, to zaka ga dan interfaith kenan. Me interfaith? Su wurin su don neman haɗin kai, ba ma musulmin ba, hatta kafirai ma suna ganin ba sa kamar duk ɗaya ake. Kawai dai a samu haɗin kai, a yi ƙarfi, a samu zaman lafiya, ba sa ƙyaman su. A ga musulunci ya zo da alwala wal bara. Musulunci akwai kaso musulmi ka ki kafiri. To amma yan interfaith su kan a wurinsu ma hatta kiristoci ma sun haɗa kai, su je wannan su zo masallaci, wannan su zo coci. Ai wannan bata addini ne, ko ba bata addini ba ne? Bata addini ne. Daga inda aka zama da musulmi da kafirai suka zama duk ɗaya, addini ya ɓaci. Alhali Allah yana cewa qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum abiduna ma a'budu wala ana abidu ma abattu, har zuwa ƙarshen sura din. Da ce ka ce ya ku kafirai, ba na bautan abin da kuke bautawa, kuma ba za ku bauta abin da ke kaga the difference is clear, akwai bambanci. An gane wannan? Innal ladhina kafaru min ahlil kitabi wal mushrikin munfakkin. Allah ya kira kafirai daga cikin kiristoci da mushrikai, ya nuna akwai bambanci. Haka dan uwa dole ka zama mai aqida. Amma maganan ka na cewa ba ƙungiya da kungiyanci, wannan muna tare da kai 100%.
Sai yasa mu ma ba mu da ƙungiya. Yawa, kuma aqidar mu irin ta manzon Allah ne. Abin da manzon Allah ya faɗa ko ya aikata muna kai 100%. Yawa, duk wata aqida ta saba ta manzon Allah ba mu tare da ita, kowa ya kuma kawo ta. To wannan shine saƙon da nake so dan isar, sako na biyu.